Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Sunana Aminu Sharif. A yau a wannan mako a cikin shirin sharhin fina-finai za mu duba kan fim ɗin nan mai suna Rabu da Maza, wanda ya zo daga Maidu Global. A tare da ni a cikin wannan shiri za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda yake da ruwa da tsaki a zango na farko idan mun yi duba kan yadda fim ɗin ya kasance, kana daga bisani idan muka dawo za mu ɗora hirar. Mu je zuwa zango na farko.
Rabu da Maza.
Sharhin fim ɗin Rabu da Maza. Gidan su Nafi'u da Khadija gida ne da ake zaune cikin lafiya da girmama na gaba, har ana zancen auren Nafi'u. Fitar da Nafi'u ya yi zuwa shago siyan abu, a nan ne ya haɗu da Shaho yana masa gadara siya masa sigari, inda suke ta cece kuce a kai, har Shaho ya cika masa wuƙa a ciki.
Ban kuɗi kawai ka zo ba sallama ba komai saboda iskanci da wulaƙanci. Ɗauko min.
Salamu alaikum. Shikenan, na yi ma sallama, to ba shi ya ba.
Ya haƙuri Allah, ban yi niyya ba.
Ba ka yi niyya ba ko? To wallahi sai ka bayar. Kaga ka fito da duk kuɗin da yake ajihunka da wanda yake hannunka ka ajiye su a nan. Idan kuma ba haka ba za ka fuskanci matsala.
Kaga malam, ka taimaka ka bashi kuɗin jikinka, ni in Allah da zan dawo ma da shi.
Da Allah ba shi, da Allah kan ma ya bayar din mana, sai ka sa baki. Malam, bayar da Allah.
A ba zan bayar ba, da Allah ba ni mintuna.
Shin mai bada sutura bai lura da yadda gidan su Khadija yake bane? Amma kayayyakin jikinta ba su yi kama da na talaka ba. Mai bada umarni ya nemi da jaruman su zauna a cikin rana, wanda ba a san makasudin yin hakan ba, kuma bai dace ba. Hoto ya yi hasatsa a wurin da Nafi'u da kawunsa suke magana a waje. Shaho yaro ne da ya addabi kowa a unguwar, inda kisa ya zame masa abu mafi sauƙi a tare da shi. Mutanen unguwa sun yi sun yi a kama shi, amma abin ya ci tura. Hakan ne ya sa ɗan jarida Kamal ya zo neman rahoto gidan su Nafi'u, har wani tsoho ya nemi da a taimaka musu akan Shaho. Na'urar ɗaukar hoto tana rawa a inda Kamal ya zo ta'aziyya. Mafi yawanci ana amfani da na'urar ɗaukar sauti ta jiki a jikin mutum ɗaya, wanda na kusa da shi idan ya yi magana, murya tana yin ƙasa. An nuna fuskar Khadija da kwalliya a gidan mutuwa bayan ita aka yi wa mutuwar. Shaho ya rinka bibiyar rayuwar Kamal don ya kashe shi, amma bai samu nasara ba, inda suka bankaɗo gidan su Kamal suka kashe masa mahaifiyarsa domin tabbatar masa da halayyarsu.
Zan bar mishi gawarki.
Eh?
Eh. Na san idan ya dawo zai tabbatar da na ziyarce shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah ku yi haƙuri. Kai haƙuri ba.
'Yan sanda da 'yan jarida suka haɗa baki da budurwar Nafi'u akan su kama Shaho. Ai kuwa aka yi sa'a, Shaho ya faɗa soyayyar Balaraba, inda ya shiryu sakamakon dukan da aka yi wa mahaifinsa a dalilin shi, kuma daga ƙarshe aka kama shi. Hoto yana dishashewa a cikin shirin, misali inda Karkuzu yake kiran Kamal ɗan jarida. Murya tana amsa amo a inda baban Shaho yake ganawa da samarin unguwa. An hango mai ɗaukar hoto a cikin gilashin ɗan sanda. Gashi ana samun rashin ci gaban shiri, inda wani lokacin akan nuna tabo a goshin Shaho, wasu lokutan kuma babu taban a jikin shi. Shirin ya yi fice da taurari guda uku.
Rabu da maza kibi mai kyan ra'ayi, autar mazari ɗaya zai kori biyar.
Rabu da wasu kafa mai kyan ra'ayi, autar mazari ɗaya ka kori biyar.
Yau dole ganin ki in gitin ƙaho, kar ki aje makokoro shaho, kuma ko da fishin ki zan taho sulhu, ba ni gudun ki in jikin ihu, wa ya taɓe ki in ruko baho, zuciya gwanki tattaho yawo, idan na rasa ki ne take ciwo, inda ta ganki nan take kiwo, yanda na so ki sanya sanran ki tsayar.
Masu kallo, Rabu da Maza kenan. A tare da ni akwai wanda ya shirya wannan shiri, wato Salim Maidu. Producer, barka da zuwa.
Barka dai ciya.
Masha Allah. Ya a cikin ɗan takaitaccen dakika 60, shi wannan shiri na Rabu da Maza wani irin saƙo yake ɗauke da shi?
To, jama'a assalamu alaikum. Rabu da Maza wato wani fim ne da aka ɗauke shi, saƙon da yake ƙunshe da shi shine wato irin yanayin rayuwar da a yanzu matasa suke ciki. Sai aka rayuwar shaye-shaye, ta'addanci, kisa, rashin mutunci.
Wacce kenan? A iya cewa shirin yana ɗauke da labari ne kan gurɓatacciyar rayuwa da matasa kan sa kansu a ciki?
Wannan shine abin da fim ɗin ya ƙunsa.
Masha Allah. An tsawon wane lokaci ana ɗaukan shirin?
A Rabu da Maza an ɗauki kwana 9 ana ɗaukarsa.
Kwana 9.
Ƙwarai kuwa.
Yawanci za ka ga ire-iren waɗannan abu ne da ya faru a wani gari ko a unguwa ko wani loko, akan ɗauko a kwaikwaya a yi shi. Wani kuma yanayi ake dubawa na irin hali da aka samu kai a ƙirƙirar labari.
Haka ne.
Shi wannan shiri na Rabu da Maza ya faru ne ko kuma ƙirƙirarren labari ne?
Rabu da Maza ƙirƙirarren labari ne, ba faruwa ya ba, kawai dai an ƙirƙire shi ne an yi wannan.
To, waye rubuta?
Farko dai Aminu S. Bono ne ya rubuta.
Eh,
Suka haɗa kai tare da wani Habun Hajiya a Jos suka yi screenplay na labarin.
eh.
Amma dai ƙirƙirar labarin Aminu S. Bono ne.
Kai me kai hankalinka ga irin waɗannan matsaloli na matasa har ka fito da kuɗi daga aljihunka ka ɗauki nauyin shirin fim kuma ka shirya shi?
Na taɓa ganin wani abu da ya bani tsoro a unguwarmu, wanda tare muka yi sallar magariba da mutum, muna sallar ake kiransa a waya, kafin minti 5 bayan mun idar da sallar an kashe shi. To wannan abin shine ya ɗauki hankalina, sai na dinga bibiyar irin labaran. Saboda haka sai Aminu S. Bono ya ce mun yana da shi. Hasali an ɗauki labarin ne so da kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannam. To wannan ayar gundarinta ita aka ɗauka, amma wancan shine dalili don na gani da idona a ƙofar kwana gidanmu abin ya faru. To wannan dalilin yasa sai na ga ina da interest akan labarin. Sai na yi wa Bono magana, sai ce mun yana da labari makamancin haka. Sai na ce masa to ya kawo, ya kawo, na karanta sai na ga yayi. Saboda haka sai na karɓa.
Wato sabon jarumi matashi Garzali Miko ya taka muhimmiyar rawa wadda ya burge mutane da sauran jarumai da suka fito a cikin shirin. Ta yaya kuka zaƙulo ire-iren waɗannan 'yan wasa kuke ganin waɗanda suka yi daidai da shirin, da kuma samun dama da kuka ba shi Garzali Miko wannan role ɗin wanda ake ganin abin a yaba masa ne?
Garzali Miko, a lokacin bayan na karanta labarin na tuntuɓi shi daraktan fim ɗin, menene kake da ra'ayi akan haka? Bayan ya karanta sai ke gaya min cewa labarin nan yaron da zai play role ɗin Shaho ya kamata a ce sabon jarumi ne wanda yake bai yi girma da yawa ba. To da muka yi duba sai muka ga to ga Garzali Miko, aka kalli karaktersa aka ga za ta dace da wannan, zai kamar za a samu abin da ake so a ɓangarensa. Shine dalilin da yasa kawai aka ce to Garzali Miko ya zo ya hau wannan role.
To akwai inda aka ga an gasa jarumai a rana har alamu yana nuna kamar sun ƙosa sun gaji, ranar zafi ko da yanayi yana damun su, wanda mai ba da umarni ne ya nemi da su zauna a cikin ranar kuma har al'amarin ya abu nan. Me makasudin wannan fito inda aka shanya su a rana? Me ake so a aiwatar?
To duk da dai ba ni ne na ba da umarni ba, Sunusi Oscar Popotu shi ya ba da umarni, amma dai abin da na sani shine ba zan iya in shiga cikin wannan magana ba domin ni ban da ilimi akan abin da ya shafi ba da umarni.
Eh. To maganar hatsa-hatsafa na hoto, akwai fitowa da Nafi'u da kawunsa suke magana a waje, hoton ya yi hatsa-hatsa bai zama na ya yi tar kamar yadda a sauran fitowa aka rinƙa gani ba.
To yanayin wannan hoton abin da ya, yanayin weather ne gaskiya a wannan ranar. Domin lokacin da muke ɗaukar fim ɗin kusan shine abin da ya dinga delaying ɗinmu. Weather ɗin garin yana canjawa, to kuma ka san akwai yanayin ɗan haza-haza da aka samu a wannan ranar. Wannan shine abin da ya ɗan taɓa ranar da aka ɗau wannan scene ɗin da Eh, ƙwarai kuwa.
Ranar da aka ɗau wannan fitowar ya yi hatsa-hatsa. To ita rawar hoto fa, akwai na'urar ta yi rawa. Alal misali a fitowar da Kamal ya zo ta'aziyya,
Fitowar da Kamal ya to wannan ya samo asali ne saboda kaga in ka lura hoto ne da aka bi shi.
Hoto mai motsi za ka kake so ka ce?
Mai motsi ne saboda aka tafiya yake, mai kamara kuma yana biye da shi. Wannan zai tunda a lokacin ba akan tripod take ba, mai yiwuwa wannan shine ya jawo.
Kuma baka san dalili da isa aka yi motsi da kyamarar ba, me ake so a nuna, wani saƙo ake so isar ta dalilin motsin kyamarar.
Yawwa, ta dalilin motsin kamara wannan shi ne.
Kai kuma baka bi kadi ka tambayi dalili ba, duk da dai kuɗinka ne kaga ana motsa ma. Eh.
To a matsayina na wanda ni shiryawa ne, wanda ya ba da umarni yana da dalilin da ya sa yi wannan, shi ya sanya kuma shi ne yake da haƙƙin ya polishing fim a lokacin da aka gama.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Ban ma sani ba gaskiya, ni ban ma.
Shi ije i polishing ɗin kamar yadda ka furta yanzu ko kuma?
Eh, shi ne ya polishing gaskiya.
Ka san wasu daraktocin ba sa zama.
Eh, gaskiya to amma dai shi ya polishing da kansa.
Eh.
Bayan ya polishing sannan kuma ya sake zama na biyu ma, sau biyu yana zama yana polishing ɗin fim.
To mu koma ɓangaren sauti, akwai inda aka ji muryar ta yi ƙasa ko ba haka ba? Mafi yawancin ana amfani da na'urar ɗaukar jiki wani lokacin, kuma ya ga an maƙala wa mutum ɗaya, ɗayan shi kuma ba a maƙala mar ba. Saboda haka sai a bar mutum yana ɗaga murya yana ta kakatu saboda ana so ita waccan abar ɗaukar muryar take jikin abokin aikinsa ta same shi. Me ya faru haka? Ya aka yi?
Ba wannan dalilin ba ne kawai.
Mm.
Dalilin da ya faru bayan an ɗauka ɗin daga baya bayan an dawo wajen synchronizing audio ɗin shine aka samu matsala gaskiya.
Mm.
Wanda ya haɗa hoton shine ya ta kori ko sound ɗin wancan ɗin, amma ba wai an yi ba ne intentionally ko wani abu mai kama da haka.
To akwai maganganu na maganar fidda jini. Yawanci za ka ga hukumomi suna ƙoƙarin kawar da wannan saboda mataki na ƙananan yara ko kuma matsakaita ko kuma har manya. Shi wannan fim na Rabu da Maza a wane mataki yake? Na 'yan kallon kowa da kowa ne ko na 'yan ƙasa da shekaru 18?
To wannan fim na Rabu da Maza gaskiya fim ne da kowa zai iya kalla. Dalili shine fim ne da aka nuna wata matsala da tana iya faruwa, wadda kuma akasari za ka ga duk wanda yake rayuwa cikin gari ko kuma a'a cikin ƙwariyar gari za ka ga ya san da irin wannan matsalolin, ya saba da su, ya saba gani da shauransu.
Mm.
So da haka kowa zai iya kallon wannan fim ɗin na Rabu da Maza.
To al'ada akwai abin da ake cewa kawaici ko nuna alhini ko makamancin haka. Za ka ga irin wannan yanayi ba a fiya caɓa ado ko kuma sa suturu wasu iri na masu tsada masu jan hankali ko makamancin haka, musamman in aka yi rashi. To amma a gefe guda kun nuna fuskar Khadija da kwalliya a yayin da ake gidan mutuwa. Ya aka yi ka shirya haka?
Lokacin da aka nuna fuskar Khadija, lokacin da aka zo aka yi musu interview kenan, lokacin da ɗan jarida ya zo gidan kenan.
Eh, nan gidan mutuwa ba ta yi kwalliyar ta rangadadau abin ta abin gwan sha'awa.
To gaskiya wannan kam ni ban ma sanya aka yi haka ba, sai yanzu da kake maganar a nan wurin na gane cewa fuskar ta akwai kwalliya.
To masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da Salim Maidu, mai shirya fina-finai kuma shugaban kamfanin Maidu Global, wanda ya shirya wannan ƙayataccen fim mai suna Rabu da Maza.
Gaskiya.
Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. A tare da ni Aminu Sharif akwai baƙonmu a wannan mako mai shirya fina-finai Salim Maidu. Muna tattaunawa ne kuma akan ƙayataccen shiri mai suna Rabu da Maza. Akwai maganar dasashewar hoto, producer. Duk da dai kai kake da alhakin ka duba, tunda dai ba kai ne jami'i mai hulɗa da abubuwan ba. Akwai gurare da yawa fitowa da suka rinka hoto suka rinka dasashewa. Alal misali kamar inda Babakar Uzu yake kiran Kamal ɗan jarida, nan ma hoto ya disashe. Sannan akwai maganar murya da ta yi amsa amo a inda Baban Shaho yake gana da samarin unguwa.
Yaya haka? Da yawa ana dai samun matsaloli musamman a jami'ai masu ta'ammali da na'urori. Yaya abubuwan suke?
To, abin da yake faruwa sau da yawan lokuta, za in ka ciyaman, in ka lura za ka ga cewar wani lokaci duk yanda mutum ya kai da bin kwakwafi akan abu, yakan iya samun damuwa ta wani ɓangarori ko rashin kulawar wanda kake aiki da shi a daidai wannan lokacin, ko kuma yanayi na shauni ko wani abu mai kama da haka. Nan inda aka samu matsala na wajen murya da ta yi wannan Amsa amo din, gaskiya matsala ce daga wajen editing.
amsa amo. Ba tun daga wajen ɗauka ba ke.
ba daga wajen ɗauka ba ne gaskiya. Daga baya, bayan an riga an cire mastan fim ɗin, sannan aka gani. To amma ka san dai ba za ka zama duk abin da za ka yi sai ka yi shi 100% ba. Dama dai wannan za ka iya samun rauni ta wani ɓangare, amma in ka lura wani ɓangare.
To shi kuma dusashewar hoto fa, shi ma a wurin editing din ne ko kuma daga wurin ɗauka ne, eh?
A, Wannan daga wajen ɗauka ne. Yanayi ne na sanda ya juyo, bai kamata a ce juyowar tasa ya sake ta gaba ɗaya ba. To wajen juyowar da Abdul yake yi a nan ne aka ɗan samu inda hoton ya ɗan samu disashewa, sannan kuma ya koma normal. In ka lura za ka ga bai fi sakan 2 ko 3 ba.
To shi wannan ai ina jin har ya zama matsala tun daga shi har ɗan kallo yana ƙorafi. Akwai magana da mu koma ɓangaren ɗaukan hoton. An gano a mai ɗaukan hoto a cikin gilashin 'yan sanda, shi kansa da shi da kayan aikinsa.
To gaskiya wannan ban san me zan ce ba gaskiya, saboda na san sanda muka yi scene ɗin 'yan sandan, wato yanayin mun yi aikin ne. Jos ka san tana da yanayin ruwa. Mun ɗauki fim ɗin a Jos. Daga lokacin da muka je Jos, in muka yi scene ɗaya sai mun jira ruwa ya ɗauke saboda yanayi.
Ruwa ya zo.
Wallahi a haka muka yi aikin. To kuma kaga idan ka ɗebi mutum, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, kun tafi wani gari. So da haka ƙoƙarinka ya za a yi abin da ka je yi ya samu ka yi shi cikin nasara. Wannan dalilin shi ya sanya sau da yawan lokuta in an ɗauki abu zaka ko ana sauri sauri ko kana cikin yi kana ganin hadari yana zuwa don na yi ta fargaba da Wallahi wannan shine ya jawo wasu 'yan weaknesses zaka ɗan gani.
Akwai fargaba da ƙoƙarin a yi sauri a yi a haɗa. Kuma ku ba za ku iya cewa a tashi ba sai ruwa ya dawo, ko a ɗora ko kuma a sake shi.
A cewa ai in aka tashi ai kuma zaka ga akwai abin nan dai. Kai dai kawai dai tun da dai an samu abin da ake so. Ni dai abin da na sani shine duk mutumin da ya kalla ko zai soki wani abu, insha Allah zai ga an yi matuƙar ƙoƙari wajen labari.
To ana maganar samun rashin ci gaban shiri, wanda wasu lokutan akan nuna tabo a goshin shaho, wasu lokutan kuma sai a nemi wa'annan tabo a rasa sama da ƙasa.
In bacin kamar a waƙa, a waƙa an ba a ga tabo ba, waƙa daban ne. Akwai waƙoƙin da aka yi a ciki wanda ba taban, amma sinasinan ina ganin babu wani wuri da Gazali ya fito wanda babu wannan taban. Duk inda aka yi an yi ƙoƙari an gane irin taban da aka masa kuma an dawo da shi.
Masha Allah.
Wannan shi ne.
To irin wannan labari akwai za ga akan ɗan samu tallafi ko gudunmuwa daga hukumomi, musamman irin na gyara tarbiyya ko gwamnatoci su shigo, ganin yadda yanzu ake ƙoƙari a cicciɓi rayuwar matasa a ɗora su kan turbar gaskiya. Ire-iren waɗannan faɗace-faɗace da samari da ake samu a tsakankanin unguwa waɗanda suke addabar jama'a matsala ce babba, kuma abu ne mai kyau da kuka nuna. Kun samu tallafi ko kuma wasu hukumomi masu da suka jibanci hakan sun kutso cikin wannan shiri, ko kuma ya abin yake?
Babu wani wanda ya kawo tallafi, babu kuma wani wanda ya shigo
Ba ku nema ba, ba ku shiga kun gabatar muku da shirin ba cewa ga ne ku ga abin da kuke so ku yi kamar yadda ya dace a tsari?
Gaskiya ba mu nema ta kowane ɓangare ba, kawai dai mu dai mun ɗauki fim mun yi mun gama.
So za a iya cewa ba laifinsu ba ne idan ba a gan sun ba da tallafi ko gudunmowa ko kuma ɗan wani ta'aliki a kai ba kenan, tunda ku ne ba ku tunkare su ba kenan.
Gaskiya ne, ba laifin kowa ba ne, mu ne ba mu tunkare su ba kuma ba mu tuntuɓi kowa ba.
Ba ku tuntuɓi kowa ba.
Gaskiya.
To amma dai yana da kyau nan haka idan an ɗauko shiri ko matsala wadda ta shafi al'umma a tunkari hukumomi ko kuma wasu gwamnatoci waɗanda suka shafi abin ƙururu, hakan zai ƙara ba da tallafi wajen wayar da kan al'umma kacokan ma ga baki ɗaya, ka ga ko an ɗau nauyi ko kuma an ɗan ba da ɗan na goro Domin a asasa shirin gabaki ɗaya. Ina maka murna kuma shi wannan shiri ya sami tauraro har guda huɗu. Masha Allah. Ya magana kasuwanci, ya magana shigarsa gurin jama'a da kuma irin batutuwan da mutane suke faɗa a kansa?
To gaskiya dai alhamdulillah, fim ya shiga kasuwa. Ina ganin yanzu ya kai kamar kwana 10. Daga sanda ya shiga zuwa yanzu gaskiya babu ranakun da ba a mun waya, da waɗanda na sani da wanda ban sani ba. Kuma har ya zuwa yanzu in ban kuskure ba zan ce kusan na ga text ya fi guda 50 wanda ban san waye turo ba, ban san daga ina ba ne, kuma duk wanda na karanta zan ga gaskiya wane mun kalli Rabu da Maza kuma mun gamsu da abin da aka nuna a ciki.
Yabo ne sosai da
Yabo ne gaskiya, ban ga wanda ya soki Rabu da Maza ko ta wani ɓangare ba gaskiya.
Masha Allah. Masu kallo, kar ku manta shi wannan shiri na Rabu da Maza yana nan a kasuwa da sauran kafofin tallatarwa da kuma siyar da fina-finai waɗanda suka shafi YouTube da kuma kai tsaye. Za ku iya tuntuɓar wannan mai shirya fina-finai a handle ɗinsa Salim Maidu ko na kamfaninsa domin jin shawarwari ko kuma wani abin da suke shige muku duhu. Ko kuma za ku iya zuwa kai tsaye handle ɗina a Instagram ko a Twitter a yi Sharif, ko ka tafi kai tsaye handle ɗin tashar Arewa 24 a Arewa 24 Channel. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ne Aminu Sharif nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam. Muna godiya. Masha Allah.